Ku nishaɗantu, ku ilmantu da abokina Isa Zanna Isa.
A ƙanin ka ko? Me ake nufi da ƙyastu?
To, a sani na dai aka ce ƙyastu, ƙyastu dai kamar wani abu ne wanda manoma suke amfani da shi wajen noma.
Shine ƙyastu?
Shine ƙyastu.
Ƙyastu. To, a ƙyasta abu ko?
Ƙyastu, irin abun tatar koko.
Shine ƙyastu?
Eh, ƙyastu ba.
Ƙyastu kamar ƙyasbi kenan.
Shine ƙyastu.
An ƙyasta hoto.
Shine ƙyastu?
Ehe.
Ƙyastu namijin kyankyaso.
Shine ƙyastu?
Shine ƙyastu.
Ƙyasto kamar irin mutum yana zama a unguwa, an samu wata 'yar gulma ya je ya samu abokin shi ya ɗan bashi ita.
Ɗan ƙyasta ne.
Shi ne ƙyasto.
Wani abu ne ake mulmula shi kamar wannan kenan.
Kamar me?
Kamar ɗan wake haka yake.
Kamar ɗan wake?
Yawwa.
Shine ƙyastu?
Shi ne ƙyastu.
Ƙyasto.
Ƙyastu.
Ƙyastu. Shi ma da Hausan ne.
Eh, Hausa ce.
Kai.
Ƙyastu shine kamar ƙyasta, kamar yadda mutanen da suke haɗa wuta sai su ƙyasta da dutse da dutse, shine ƙyastu. Eh.
To masu kallo, da fatan kun ilmantu da wannan shiri. Idan aka ce ƙyastu ana nufin ashana. Kamar da wani ya faɗa, a haɗa dutse a tada wuta shine. To amma a yanzu ana kiranta da ashana, shine ƙyastu. Sai ku kasance da ni a wani makon domin jin me zan zo muku da.